Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saƙo na musamman gare mu matasa, musamman waɗanda suke irin shekaru na haka. Ya kamata mu rinƙa amfani da lokacinmu domin aikata alkhairai, domin a duniya abubuwa da dama ana maimaita su, amma banda lokaci. Shi lokaci idan ya riga da ya wuce, to babu damar a maimaita shi, sai dai wani abun daban a wani lokacin, amma ba. Saboda haka muna matasa yara, kamata mu duba mu ga abubuwan da za su mana amfani, mu tsaya mu ɗauke su mu yi amfani da su kafin lokacin ya zo ya wuce mana. Saboda ko da mun je wani lokaci a nan gaba, za mu iya yin wani abun daban, wannan ma mun yi amfani da shi. Amma matuƙar muka bar wannan lokacin ya wuce, a nan gaban za mu yi nadama, wanda kuma nadamar ba ta da amfani. Kuma baya ga haka, ita mutuwa a koda yaushe tana tare da mutum. Ba a sa mata lokaci a ce ga lokacin da za ta zo mutum sai ya tsufa ko kuma yana yaro. Ita misalinta kamar yadda malamai suke bayani a kai. Akwai wani malaminmu, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa idan kana so ka auna yadda mutuwa take ɗaukar mutum, to wayarka ta hannu ta ishe ka misali. A duk lokacin da ka ɗauko wayarka, za ka kira wani naka, ƙaninka, abokinka, matarka, ko waye da in za ka kira shi a waya, ba ka tunanin cewa a yanzu me yake yi. Kawai ɗaukan wayar za ka yi, ka danna, ka sa nambarsa sai ka kira shi. Ba za ka saurara ba, kawai kiransa za ka yi. To haka mutuwa idan ta tashi zuwa, ba ta jira, kawai idan lokacin ya zo sai dai kawai a ji mutum babu. Saboda haka kafin wannan ranan mu yi ƙoƙari mu aikata abubuwan da za su yi mana amfani. Allah ya taimake mu, ya inganta lamuranmu, ya ba mu nasara. Allah ya sauƙar mana da albarka a ƙasarmu. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki, Allah ya warware mana. Allah ya ba mu nasara a cikin rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.